Unique Pikin gidan kurkuku kan zagin gwamna. Batun Maryam Yahaya yana nuna ƙarancin wayewar mu. Kotun majistare mai lamba 58 da ke Nomansland a Kano ta aiki da wasu matasa masu wasan barkwanci zuwa gidan yari. An gurfanar da matasan 'yan wasan barkwanci Mubarak Muhammad da aka fi sani da Unique Pikin da mai ja masa baki Nazifi Isa Muhammad a gaban kotu bisa zarge-zarge guda huɗu. Hukumar tace fina-finai ta Kano ce ta yi ƙarar su bisa zargin haɗa kai da ɓata suna da cin zarafin gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje tare da yunƙurin tayar da hayaniya a wani faifan bidiyo da suka fitar. Yayin zaman kotun na yau Laraba, wanda ake zargin sun amsa tuhumar da ake musu. Lauyan da ke kare su da iyayensu sun roƙi kotu da ta yi musu afuwa. A nan ne kuma alƙalin kotun mai shari'a Aminu Gabari ya ɗage shari'a zuwa ranar Litinin 7 ga watan Nuwamban da muke ciki. Ana dai ci gaba da bayyana ra'ayoyi kan wannan kamu da aka yi wa ɗan TikTok ɗin. Yayin da suke bayyana rashin kyautuwa abin da Mubarak ya yi, suna neman afuwar gwamna. Wasu sun bayyana ba ma gwamnan ne ya saka aka kama Mubarak ɗin ba, 'ya'yansa ne, saboda ya ci mutuncin mahaifinsu. A shirik shaci faɗi ne, hukumar tace fina-finai ce ta kama shi, kamar yadda rahoto ya zo.
Assalamu alaikum, mai magana Abba C Salim. Mutane da yawa suna ta kira na akan kes ɗin Mubarak Unique Pikin. Ana cewa an kama Mubarak, an kama abin nan, an da gaske ne an kama shi. Dalilin da ya sa ba mu yi bidiyo tun farko mun sanar ba saboda wasu dalilai ne. To yanzu muna kira ga masoyanmu da Allah su taya mu da addu'a wannan hali da ɗan uwanmu ya shiga, abokinmu, don girman Allah a taya mu da addu'a Allah Ubangiji ya fito da shi. Sannan kuma muna kira ga mai girma gwamnan Kano, don girman Allah, mai girma gwamnan Kano, don Allah ka yi haƙuri a kan laifin da Mubarak Unique Pikin ne. Wallahi tallahi ya yi laifi, kuma wallahi tallahi ba mu goyi bayan abin da ya ba. Hasali tun kafin wannan lokacin mun yi musu magana, mun mai magana, ya sauke ma wannan bidiyon, wallahi ya sauke tun kafin wannan lokacin ya sauke. Muna kira ga mai girma gwamnan Kano, Khadimul Islam, dan girman Allah ka yi haƙuri, dan girman Allah a yi haƙuri a sako mana wannan aboki namu. Wallahi tallahi tun wannan lokacin mun rasa sukuni, duk abin da muke yi ƙarfin hali muke muna yi, amma idan muka tuno abin yana shigan mana rai saboda an kama ɗan uwanmu. Dan Allah mai girma gwamnan Kano, mun yadda wallahi Allah kai ne babba, mu ba kowa ba ne ba, manyan maya suke da kai, balantana mu da ba komai komai ba. Dan Allah mai girma gwamnan Kano, dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah, dan Annabi, ba dan mu ba ko dan mahaifin Mubarak yadda yake ta sintiri akan wannan lamarin, abin tausayi. Wallahi tallahi sun shiga cikin wani hali, ko in ce mun shiga cikin wani hali. Dan Allah mai girma gwamnan Kano, mun san za ka yi, kai dama shugaba ne kuma ka saba ɗaukar abubuwa waɗanda suka fi ƙalubale, waɗanda suka fi wannan. Wannan ba komai ba ne ba, za ka haƙura. Mun san kai babba ne, kai mai kawaici akan abubuwa da dama. Dan Allah mai girma gwamnan Kano, a yi haƙuri.
Shi ko Aminu Kano Sele da ake cewa munafikin TikTok, bidiyon da ake tuhuma Mubarak ɗin ya wallafa ma, gami da bayyana shi bai ga inda aka zagi gwamnan ba. Sai dai duk da haka ba kyauta ba tunda an kama sunan gwamnan da matarsa da 'ya'yansa.
Hada babun fi Ganduje.
Wannan babi ne da yake magana akan Ganduje.
Huwa Ganduje.
Wato Ganduje.
Alzauju Goggo.
Mijin Goggo.
Waladu Balaraba.
Baban Balaraba.
Alkanawi.
Kuma mutumin Kano.
Wa huwa Ganduje.
Wato shi Ganduje.
Wa fi karamatihi.
A cikin karamominsa.
Huwa al-muhafizun.
Shi gwamna ne.
Yuridun nauma.
Amma mai son bacci.
Walakin.
Sai dai.
Innahum ishtabahu bihi fi uyunil alfuqara'i fi Kano.
Ya kasance abin zargi a wajen talakawan Kano.
Qalilan min muwaibati.
Kaɗan daga cikin karamominsa da baiwansa.
Falamma ra'ala al'ardi bihi.
Matuƙar zai gani fili to zai ci alabuɗansa.
Me alabuɗa ala gafarta wala?
Eh, in muka koma cikin kitabar ra'asu na N'Golo Kante, an ci alabuɗa yana nufin zai sa shi a kasuwa ko kuma ya siyar.
Za a yi hada-hada.
Eh, yawa.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mutane masu zagi, masu zagi, masu cewa wai Mubarak ya zagi gwamna, wai Mubarak ya ci mutuncin gwamna, wai Mubarak ya zage shi, ya zagi Gogo. Yanzu a nan wajen a wannan bidiyo, mutane masu zagi, don girman Allah kuma alƙalanci, a ina aka zagi gwamna? Abu ne na cin mutunci, abu ne na cin mutunci ya riga ya mai. Eh, an san yayi cin mutunci, gaskiya bai kyauta abin da ba, bai kyauta ba. Duk mutumin da yake matsayin shugaba a gare ku ya kamata ku girmama shi. An ce shugabanka annabinka. Amma gaskiya mutane wanda mutane masu bidiyo kuna zagin Mubarak ko kuna cin mutunci shi ko kuna wani abu a cikin wannan bidiyo, ga yanan ku ji Dan girman Allah, a ina ku je zagi, ya zagi Ganduje? Kuskure ya riga ya yi shi tun da ya riga ya kama suna kuma ya ciwo mutum mutunci. To duk abin da ya faru ya riga ya faru. Dan girman Allah, dan Allah, dan Annabi, Baba Ganduje, a yi haƙuri. Dan Allah, dan Annabi, wannan babbar antin tamu, amma wannan, dan girman Allah ki ma ki haƙuri. Duk mutumin da aka ɓata rai a wannan bidiyo, dan girman Allah a yi haƙuri. Dan Allah, dan Annabi. Kuskure da an riga an yi shi, kuma insha Allah mun zo na farko na ƙarshe, wannan ba za a sake ba in Allah ya yarda, in Allah ya yarda.
Kai, wai ɗan Mamman, har yanzu kana nan baka tashi ba?
Wallahi.
Ka tashi mana.
Ai nan na kwana ha. An sake shi ne?
Ba a sake shi ba, amma ka sabko da Allah.
A ni ba zan sabko ba wallahi. Ina nan zan ci gaba da kwana nan, ina wuni nan. Har sai mai girma gwamnan jihar Kano ya ji na ya ji kokena. Muna ta kira dai mai gida, an yi ma laifi. Mai girma da Abdullahi Umar Ganduje OFR, gwamnan talakawa, gwamnan jihar Kano, a ji koken mu. Lallai abokinmu ya yi laifi, Mubarak Unique Pikin. Amma wallahi ba halin shi ba ne ba.
Kuskure ne yayi, kuma wallahi bai kyauta ba. An san mai girma gwamna da yafiya da afuwa, ya yafe ma dubunnan mutane. Mai girma gwamna, dan Allah, abokin mai arzikin su Fatima da su Muhammad. Yanzu ne ka sauko, mai girma gwamna, insha Allah ya ji kokenka.
Ba ai ba zan sauko ba, ina nan har sai an sake shi. Ina nan har sai an saki abokinmu, nan zan ci gaba da kwana.
Tunda dai kun dame ni da tambayoyin nan, dole in ba ku amsa duk ko da maganar ba za ta yi muku daɗi ba. Ba Ganduje ba ne ya sa aka kama Mubarak, 'ya'yan shi ne suka sa aka kama shi saboda cin mutuncin da ya ma iyayensu. Kuma duk wanda aka yi ma iyayen shi wannan cin mutuncin, dole ran shi ya ɓaci, dole ya jawo shi in dai ba ɗan banza ba ne. Ku kenan ba ku da aiki sai dai mutane su fito da wata ƙungiya, ku fito kuna zagin su, kuna cewa ƙungiyar nan ba ta ba, dole sai kun kafa ta ku. Wa ya hana ku ku kafa? Kun kafa din. Sannan kuma ku kenan ba ku da aiki sai dai ku je kuna zagin wayannan 'yan fim ɗin ko kuma wayannan mawaƙan don ku samu gurin zama wajen wasu. Wannan ba rayuwa bace, ka zagi wani don ka samu gurin zama wajen wani. Wallahi wannan ba rayuwa bace. Da kai da wata yarinya gaba ɗaya halin ku kenan. Kin ce mahaifinki bai da lafiya, kina kula da shi, shi ya hana ki aure, kwanaki sai ga ki wajen su fofotu. Dan Allah duk abin da za mu yi mu dinga duba rayuwa. Abin da ka san ba za a yi maka ka jawo shi, kada ka yi ma wani shi kwata-kwata dan Allah. Sannan muna ba Umar Abdullahi Ganduje haƙuri, dan Allah a yi haƙuri. Wannan kuskure ya riga ya faru, ko da ke wannan ma ba kuskure ba ne. Dan kuskure ne ya kamata a bar shi ya gane kuskuren shi, amma laifi ne, dan Allah a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Muna ƙara ba da haƙuri, a sako mana abokinmu.
Game da batun Maryam Yahaya kuwa, an samu wani mai hangen nesa da ya ji hankalin mutane kan yadda suka mayar da hankali wajen tsokanar Maryam Yahaya, abin da ba wanda zai amfana. Inda ya bayyana hakan ba kuma yake nuna ba illa yanayin ƙarancin wayewa da rashin sanin darajar kai.
Wannan shine karo na farko da zan fara magana akan wani abu da ya shafi 'yan fim. Dalili shine na fuskanci mutanenmu kwata-kwata irin dai halin da muke yi shekaran jiya shi muke yi jiya, shi muke kuma ƙoƙarin mu yau. Wannan abin da Maryam Yahaya ta yi da ake cewa ta ce hi, ita ma ta ce a ce hi. Wai dan Allah dan Annabi, in kuka tsaya kuka kalli abin nan, ta yaya ya shafi ni da kai da ku? Na kalli bidiyo ya kai guda 40 da wani abu ina irgawa, wanda mutane suka fito suka ba da effort ɗinsu, waɗanda ba ku yi tunanin za su iya fitowa su yi bidiyo ba. Wa'yan matan da da ba a tunanin za su iya sawa kansu kyamara su fito su faɗi wani abu, har ta kai ga suna iya zama su yi makeup su yi komai su fito suna mocking nata, wai ta ce an ce ta ce hi, ta ce hi. To sai me? Ni abin da nake so nuna mutanenmu, wallahi wannan abin da kuke raina kuke ganin kamar wai shirme ne, wai wasa ne kuke, ba wasa ba ne ba. Wannan yana nuna level of mentality naku ne da yadda kuke ɗauka abubuwa. Duk abin da yake serious, ɗan arewa ba zai ɗauke shi serious ba. Inda wani abu ne da aka zo zai cutar da mu ko zai haifar mana da matsala, ko kuma abu ne na amfani da ake so a je a gaya wa mutane, za ku ga non ya fito, ba wanda za ku ga ya fito ya yi bidiyo kan cewar jama'a gashi gashi gashi. Waɗanda suke influencers ɗin ma buƙata suke sai an biya sannan za su gaya wa mutane wannan abun amfani. Amma da an yi wani laifi, wani ya ɗan samu ya yi wani kuskure, ba da sani ko ba da sani ba, sai ga mutane suna ta promoting wannan laifin, suna ta promoting wannan laifin. Yau in mota ta siya ko gida, wallahi zai wahala ka ga a cikin mabiyan nan wani ya ɗauki gidan nan yana cewa Allah ya sanya alkhairi, Allah ya kaza, Allah ya kaza. Ba za a yi wannan ba. Amma duk yacce ta samu wani abu ko wani namu ya samu wata matsala, nan ne za a ga mu mun fito kwanmu da kwarkwatan muna ta ihu a social media, masu dariya a comment suna yi, masu ɗauka su yi bidiyo, masu kwafa.
Muna nan da ku har fim ƙarshe, in ba a yi sa'a ba sai kun ga ana irin wannan abin i junansu, su kansu 'yan fim ɗin sai kun ga suna wannan abu. To wai yaushe za mu waye mu daina irin wannan abu? Muna da issues on ground da suke wanda suke affecting society namu, da mun sani cewar su ya kamata a zo a tattauna, a samu mafita, a dinga sanin me aka yi. Ana ta kiran mutane cewar ku dinga sanin, ku fito ku dinga faɗan manufofinku, su san wasu abubuwan da ku kuka sani wanda su ba sani ba. Amma mutane ba za mu yi wannan abun ba. Halinmu ne in wani ya yi wani abu sili mu ɗauka mi ta promoting. Ka ɗauka wani abu ne da in an riƙe shi za a samu kuɗi nan, baka san cewar wani abu ne da kwata-kwata bai da amfani, kuma ba abu ne da zai shafe ka ba ko ya shafi rayuwarka ko wani abu. Amma za ga yadda za mu ba da hankali akan mi ta tayi, mi ta tayi, mi ta tayi, har sai ka gane cewar ma wasu sun fara kallon mu ma gaba ɗaya ma ba mu san me muke ba, suna kallon mu kawai shashashu ga mu nan a ciki. Dan Allah dan Annabi, mutanen mu, ku daina irin wannan abu. Idan abu ya tashi na amfani, mu rungume shi, mu tare mu yi. Idan wani ya kuskure, wanda ma ya ga ya kuskure, in bidiyo na wai ka goge ko kuma ka tsayar da shi iya wajen ka, ka kalla kai dariya, ba shikenan an wuce.